إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Asabar, 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna cikin Suratu Fatir. Jiya mun tsaya aya ta 10, yau za mu tashi aya ta 11. Wallahu khalaqakum min turabin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا. وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه، وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب، إن ذلك على الله يسير.
Kamar yadda muka yi bayani, Suratu Fatir sura ce ta Makka, kuma surorin Makka abin da suke koyarwa a dunkule tauhidi. A shimfiɗe shine yadda da Allah da yadda da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda da Allah shi kaɗai ne abin bauta, da yadda da annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yadda da tashin alƙiyama. Zai yi wasunsu su haɗa da wasu abubuwa da duk dai in ka dunkule za ka kira wannan abu a tauhidi. Yanzu waɗannan ayoyin da za mu karanta za su faɗi wasu ayyuka guda bakwai waɗanda Allah kaɗai ka yin su. Bayan Allah ya faɗe su cewa shi kaɗai ka yin su, daga ƙarshe sai ya faɗi cewa waɗanda ake kira kuma bayan Allah ba su cincinta a bauta musu ba, domin ba su mallaki komai ba. Shi da yake waɗannan ayyukan shi ya cincinci a bauta mai. Aiki na farko sai Allah ya ce, wallahu khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma ja'alakum azwaja. Allah shi ya halicce ku min turabin, ya halicce ku daga turbaya, ya halicce ku daga ƙasa. Wannan asalin halittar ɗan Adam kenan, asalin halittar ubanmu Annabi Adam, an halicce shi daga ƙasa. Thumma min nutfatin, sannan saura ɗaiɗaikun jama'a mu duka aka halicce mu ‘ya'yan Annabi Adamu daga maniyi, daga ɗigon maniyi. Thumma ja'alakum azwaja, sannan Allah ya sanya ku kuka zama namiji da mace, sinfi biyu yadda ya ga dama. Kaga wannan kudura ce ta Allah, babu mai halitta haka in ba Allah ba. Ya halicci asalin Annabi Adamu, Allah ya halittai. Daga Annabi Adamu Allah ya halicce mu daga maniyi. Daga maniyin Allah ya halicci namiji, Allah ya halicci mace. Allah ya yi balance daidai yadda ake buƙata. Don haka wannan aiki ne na farko da wannan ayoyin suka faɗi na Allah, wanda babu mai yin shi sai Allah. Wannan halitta ce, ko mushrikan Makka aka tambaya za su ce Allah ɗaya ka halitta. Don haka tunda shi ɗaya ka halitta, shi ya cincinta a bauta mai. Aiki na biyu, akwai kuma abu na biyu wanda babu mai iya yi ne sai Allah. Wa ma tahmilu min untha wa la tada'u illa bi ilmihi. Babu wata mace da take ɗaukar ciki, babu wata mace da take aje cikin sai da izinin Allah, sai da ilimin Allah. Ya san ana haka. Kaga ilimi ne ya kai babban ilimi, cikakken ilimi. Wannan mace ta aljana ce, ko ta mutum ce, ko ta dabba ce, ko ta ƙwaro ce, ko ta tsuntsu ce, ko wata wata halitta ce da ba mu sani ba. Ba ta ɗaukar ciki ko ta aje Sai da ilimin Allah ya sani. Yanzu mace ta mutum ta ɗauki ciki, shi ma yana tare da ita, zai yi bai sani ba. Akwai mace da tana da ciki bata sani ba, sai an yi wata 2 bata sani ba. In an je likita ba ta da lafiya, a ce sai an auna. Mace ƙwara ɗaya fa. To yanzu ina duk matan duniya, duk lokacin da suke da ciki Allah ya san lokacin da suke da ciki, na mutum, na dabbobi, na ƙwari, na aljannu, na tsuntsaye, na duk wata halitta da muka sani, na kifaye, na duk wata halitta ta tudu ko ta cikin ruwa. Duk lokacin da ta ɗauki ciki Allah ya sani, lokacin da ta aji cikin nan Allah ya sani. Aji cikin nan, wani ciki za a aje shi ne a matsayin an haife shi, wani ciki za a yi ɓarin shi ne, wani ciki za a haifai bai isa haihuwa ba. Duk Allah ya san wannan. Amma kai yanzu ko wata dabba da kuke tare da ita, wasu ƙwari da kuke tare da su gidanka, baka sani ɗaukar cikinsu, baka sani lokacin da suka aje ciki. Ko mutane da unguwarku, sai dai a ce maka an haihu gidan wane. Wani ma a haihu a haihi yara su tashi unguwarku, baka ma san an haihe su ba, baka san sadda cikin su ya shiga ba, baka san sadda aka haife su ba. Wannan ilimi Allah ɗaya adda shi. Babu mai ilimin wake ɗaukar ciki, yaushe aka ɗauki ciki, ya san lokacin da aka ɗauki ciki, yau ciki nawa aka ɗauka na mutane, yau ciki nawa aka ɗauka na aljannu, ciki nawa aka ɗauka na dabbobi, ciki nawa aka ɗauka na ƙwari, na kifaye, na tsuntsaye, na dabbobin ruwa. Yau duk Allah ya sani. Mutum nawa aka haifa yau, aljani nawa aka haifa yau, ƙwaro nawa aka haifa yau, dabba nawa aka haifa yau, ka ji dabbobin nan da nau'ukansu duka. Allah ya san wannan. Don haka shi ɗaya cincinta a bauta mai. Wa ma tahmilu min untha wala tada'u, babu wata mace, kowace irin mace ce wadda ke ɗaukar ciki ko ta aje cikin, illa bi ilmihi, face da ilmin Allah. Wannan abu na biyu kenan. Na uku, wa ma yu'ammaru min mu'ammarin wala yunqasu min umrihi illa fi kitab. Babu wani da ake ƙara ma yayi tsawon rai ko wanda ke rasuwa yana yaro, face wannan yana rubuce a cikin Lauhul Mahfuz, yana rubuce a cikin littafin inda Allah. Wani ya haifai zai shekara 100 kafin ya rasu, wani zai yi 90, wani zai yi 100 da wani abu, wani kafin a yi suna ne yake rasuwa, wani kafin ya cika shekara 1 yake rasuwa, wani kafin ya balaga yake rasuwa. To duk wannan yana cikin littafin Allah. Don haka da radda aka haifo shi Allah ya san wannan shekara 100 zai ba. Kafin radda aka haifo shi yana cikin ciki ne za a umarci mala'iki bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun am sa'idun. Za a rubuta wa'annan duka. Don haka ilimin Allah ya kai ilimi. Ga mutane yanzu cikin masallaci nan, ya an ce ka gudu wanda zai riga mutuwa, baka san wanda zai riga mutuwa ba, amma Allah ya san wanda yake za a yi mai dogon rai, zai ƙara tsawon rayuwa. Allah ya san wanda kuma zai yi gajeruwar rayuwa. Cikin abin da ke sa kasan wannan, malamai suna kawo hadisin cewa kyautata ma zumunta yana sa a ƙara yawan rayuwa. Abin da ake nufi, a ƙara mata albarka. Mutumin da ke sada zumunci zaka ga rayuwa ta yi albarka. Duk wanda yake son a rayuwa ta yi tsawo, wato ta yi albarka, sannan arziki ne yalwata, annabi ya ce ya sada zumuntar shi. Yana ɗaya daga cikin abin da aka yi sakaci da shi wanda ke ƙara ma rayuwa albarka. Zaka wanda ke da ɗan uwa na kusa ko na nesa, ya yi ƙoƙari ya ga ya sada zumunta da shi. Wani ana bashi ne, shine sada zumunta da shi. Wani kuma ana gode mai ne in ya bai, shine an sada mai zumunta. Shi wani yana da kuɗi da zai ba 'yan uwa ne naira dubu dubu ko dubu biyu biyu ko dubu goma goma ko abin da ya sawwaka. Shi don haka in yayi haka ya sada zumunta da su. Su kuma ya an ba su su gode, su nuna cewa wani ɗan uwanmu ya taimaka muna, su kuma sun yi tasu sada zumunta. Wata zumunta ana yin ta ne, Bahaushe ya ce da ƙafa, mutum ya tashi ya je iske wanda yake so ya sada zumunta da shi. Yanzu da sauƙi ana yi da waya, a kira shi a gaisai, a kira shi a gaisai, a ji jiki ne in bai da lafiya. To duk irin wannan sada zumunta ne. Kuma mutane da yawa, kamar yadda faɗi a yanzu, sun yi sakaci da sada zumunta. Sai mutum ya kasance yana da 'yan uwa, bai san inda suke ba, bai san inda shike ba. Yana ya kama gabanai, sun kama gabansu. Mutum ko da dukkaninku 'yan uwanku kowa yana da kuɗi, akwai kawai lalurar wani ta tashi, a ga dukkaninku kun taho mai lalura, shi ma abin jin daɗi ne, zai ji daɗi, za ku faranta mai, rayuwarku za ta yi albarka. A'a, ku adda kuɗi, shi bai da kuɗi, lalura ta tashi, ku taimaka mai, ku tallafa mai da abin da kuke iyawa, zai ji daɗi. A'a, shi adda kuɗi, ku ba ku da kuɗi, lalura ta tashi, ku yi mai tsaye ga duk abin da za a ce ga 'yan uwa ne su yi mai tsaye, zai ji daɗi. To wannan yana cikin abin da ke sa yu'ammaru min mu'ammarin, a ƙara rayuwar mai rayuwa, a ƙara albarkan mai rayuwa ta yi albarka.
Wannan shine aiki na uku. Allah ya san wannan. Inna dhalika ala Allah yasir. Lalle wannan abu ne mai sauƙi ga Allah. Abubuwa guda da muka faɗi uku. Na gaba, wa ma yastawil bahrani.
وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Abu na huɗu, Allah ce wa ma yastawil bahrani, ba za ku haɗa teku guda biyu ba. Hadha azbun furatun, wannan mai daɗi wajen sha, mai watan mai daɗi ga baki, sa'igun sharabuhu, mai daɗin kwankwada, wanda ya an kwankwada za a ji su ruwan wani teku ko ruwan gulbi suna da daɗin sha. Wa hadha milhun ujaj, wannan kuma yana da gishiri da ɗanɗano mai gishiri wajen shan shi. Watan teku, manya-manyan teku gishiri suke da shi, wanda ƙananan-ƙananan teku kuma daɗin sha suke da shi. Amma dukkaninsu Allah ya halicce su, kuma ya kasance ƙaramin teku ya samu asali daga babban teku, amma ƙaramin ruwa ne suna shawuwa, ana iya shan su, ana iya abinci da su. Babban tekun ba iyawa saboda gishirin da suke da shi, kuma dukka ɗaya ne, amma Allah ya bambanta wannan da wannan. Kuma na ɗaya kenan. Don haka wannan babu mai iya yin shi sai Allah, wanda ya yi haka, ya halicci teku guda biyu, guda da ruwan gishiri, guda da ruwa masu daɗin sha, waɗanda ku sha, dabbobinku su sha. Manya-manyan tekuna ba a iya shan ruwan saboda tsananin gishiri da suke da su. Ne suka ce, ya Rasulullahi, inna narkabul bahra wa nahmilu ma'ana al-qalila min al-ma'i, in tawadda'na bihi atishna, afanatawadda'u min ma'il bahri? Qala huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce, ya Rasulullah, muna hawan gulbi, wato muna hawan jirgin ruwa, kuma ruwa ɗan kaɗan muka ɗauka, in mun ɗauki ruwa da yawa nutsewa zai yi. Shin za mu iya alwala da ruwan gulbi? Kaga suna kai gare su ko suna ɗiba su, amma ba su sha ruwa saboda ruwan gulbi gishiri gare su da ba su sha ruwa. Don haka sai an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum yana bisa jirgin ruwa amma teku ne zai hawa ya yi tafiya mai nisa ta wata ɗaya, wata biyu, amma sai ya yi guzurin ruwan da zai sha saboda waɗannan ruwan ba su sha ruwa. Suka tambaye shi, za mu iya yin ruwa alwala da ruwan teku? Me yasa ake tambaye za a yi alwala da ruwan teku? Saboda ɗanɗanon su baya da kyawu. Sai Annabi ya ce huwa tuhuru ma'uhu, ai ruwan shi masu tsarki ne, alhillu maitatuhu, kuma abin da ya mutu ciki wanda baya rayuwa sai ciki kamar kifi, halas ne a ci shi. Kaga nan da Allah ya faɗi cewa teku kala biyu, akwai wanda yake ruwan gishiri ne, ɗanɗanon gishiri ne mai hartsi wanda baya shawuwa, akwai kuma mai daɗi. Kuma duk waɗannan ƙananan teku da kake gani sun samu asali daga manya-manyan teku, amma Allah ya yi wannan mai gishiri, wannan mai daɗin sha. Kaga iko sai Allah, Allah kaɗai ke iya haka, ya rarraba su yadda yake so, illa gishirin wancan bai zo ya shiga cikin wannan ba. Aiki na huɗu kenan. Sai Allah ya ce wa min kullin ta'kuluna lahman tariyan wa tastakhrijuna illatan talbasunaha. Da kowane su kuna fidda nama ɗanye, kowane su ana fidda kifi. Akwai kifi cikin babban teku, akwai kifi cikin ƙaramin teku. Kifin da ya fito cikin teku mai gishiri, in an dafa shi baya da gishiri, ba a cewa to ba sai an sa gishiri ba ko gishiri yayi yawa. Kifin da ya fito daga cikin teku mai ruwa masu daɗi, shi ma ɗanɗanonsa ɗaya da wancan kifin, babu bambanci. Kaga iko na Allah, ya rayu a cikin ruwan gishiri, amma ya ɗauko shi za a ci shi normal ɗanɗano. Wannan ya rayu a cikin ruwan da ba su da gishiri, amma ya ɗauko shi za a ci shi normal ci. Wa tastakhrijuna hillatan talbasunaha. Daga kowane su kuna fidda kayan ƙawa da kuke sakawa, lu'ulu'u da murjani, duk ana samun su cikin teku mai gishiri, ana samun su cikin teku mai daɗi. Kuma ba a bambantawa, ba a zo a ce ga murjani nan cikin teku mai gishiri ne, ga murjani nan cikin teku mai wanda baya da gishiri ne. Yanzu in tukunya biyu ka aza, wannan ka sa mata gishiri da yawa, wannan ka sa mata gishiri ba ka sa mata gishiri ba, in ka dafa nama ciki ka ɗauko, kowanne ana gane ɗanɗano ne daban. Kaga amma Allah, kifin da ya fito nan da kifin da ya fito nan ba a gane bambanci ne. Ko abu kasa in gishiri ya cika cikin wannan tukunya aka dafa shi da shi, kasa nan ko a kala suna shan bamban, ana iya ganowa.
Amma Allah da iko ne kifi ya rayu, wani ya yi shekara ɗaya, wani ya yi kaza, wani ya yi, amma kuma a ɗauko shi kuma ba a gane bambanci da wanda ya hito daga nan da wanda ya hito daga nan. Da ko ina Allah ya aje ma'adinai na lu'ulu'u wal marjan, babu mai iya yin haka sai Allah. Wannan shine abu na huɗu. Na biyar, sai Allah ya ce wataral fulka fihi mawakhira, zaka ga manya-manyan jiragen ruwa cikin waɗannan tekun suna ratsawa suna tafiya, litabtagu min fadlihi, domin ku nema daga falalar Allah. Jiragen ruwa suka ɗauko kaya niki-niki daga China zuwa Nigeria, daga Dubai zuwa Nigeria, daga Egypt zuwa Nigeria. In ka so littattafai da yawan da ba ka iya sa kago ka ɗauko su ta jirgi, sai a ce to za su biyo jirgin ruwa, za su yi wata ɗaya suna tahowa. Idan suka iso, kuɗin ba su kai in sun biyo jirgin sama ba. In ka so shinkafa da yawa daga Thailand, in ka so kayan motoci da yawa aka sowa na aiki daga China, sai a ce za su biyo ruwa. Shine Allah ce wataral fulka fihi mawakhira, zaka ga teku suna ratsawa, wannan jiragen ruwa suna ratsawa ciki. Me yasa suke ratsawa manya-manyan jiragen ruwan da ake gani? Litabtagu min fadlihi, domin ku nema daga falalar Allah. Abinci da ake kawowa ta hanyar ruwa ya fi nesa wanda ake kawowa ta hanyar tudu. In ka zo Lagos ka ga yadda aka ta sauke kwantenoni kwantenoni, wannan an sauke kwantenoni na shinkafa ga sunan da yawa ba iyaka, wannan an sauke kwantenoni na mai da aka sau daga Malaysia ga sunan ba iyaka, shinkafa da aka sau daga Thailand ga ta nan ba iyaka, shadda da atamfa da aka sau daga China ga ta nan ba iyaka, wasu motoci da ƙarafuna da babura da aka sau daga China ba iyaka, ana ta saukar da su, ana ta saukar da su. Allah ya ce wataral fulka, zaka ga manya-manyan jiragen ruwa fihi a cikin tekun mawakhira suna ta kutsawa, suna kawowa, su kawo wannan garin, su kawo wannan garin, litabtagu min fadlihi, domin ku ci daga falalatai. Na farko an kawo shinkafan nan, aka kawo ta a ci, in an kawo man nan a yi abinci da shi, an kawo motocin nan da baburan nan a hausa a yi amfani da su. Waɗanda suka kawo su, su yi kuɗi, su samu kuɗi su fidda zakka, su samu kuɗi su je hajji, su samu kuɗi su taimaki jama'a, su samu kuɗi su yi gidaje, su samu kuɗi su yi duk abin da suke so su yi, sannan su biya gwamnati haraji. Da wannan harajin ita kuma ta biya mallamai albashi, ta biya 'yan sanda albashi, ta biya sojoji albashi, ta biya ma'aikata albashi. Shine litabtagu min fadlihi. Don haka hada-hada da ake ta kasuwanci a cikin jiragen ƙasa tafi wadda ake a bisa tudu. Kaya da ake iya kawowa a kowace ƙasa ta hanyar jirgin ƙasa sun ninninka waɗanda ake kawowa ta hanyar jirgin sama, sun ninninka waɗanda ake kawowa ta hanyar kago jirgin sama da waɗanda ake kawowa ta hanyar motoci. Hatta da mutane, baƙaƙen mutane da kake gani duk a ƙasashen Turai, duk da jirgin ruwa aka tafi da su, duk da jirgin ruwa lokacin da ana slave trade, da jirgin ruwa aka tafiya. Turawan mulkin mallaka da suka to da jirgin ruwa suka tafi, kayan da suka sata daga nan suka tafi da su, da jirgin ruwa suka tafi da su. Kuma duk jiragen ruwan nan suna ɗaukar kayan nan kuma ba su nutsewa, suna tafiya cikin jiragen nan. Wa ke riƙe su? Allah ke riƙe su. Litabtagu min fadlihi, don me? Wala allakum tashkuruna, ko da za ku gode ma Allah. Akwai abubuwa da yawa na gode ma Allah da Allah yake kiran mu mu gode mai ni'imomi ne daban-daban. Yanzu babu wanda azzam ne wurin nan face ya fa'idantu da wani abu na jirgin ruwa, ko dai an sawo shinkafa ta hanyar jirgin ruwa daga Thailand an kawo ya ci, ko kuma an bugo mai, an lodo mai daga Malaysia an kawo an yi abinci, ko shaddar da yake saye da ita, ko atamfar da take saye da ita daga China aka yo ta aka sawo kwantenoni cikin ruwa, jirgin ruwa aka kawo, ko albashin da aka bashi cikin haraji ne da aka karɓa na masu kawo waɗannan abubuwa. Don haka kowa yana samun fa'ida ta jiragen ruwa da suke yawo cikin jiragen ruwa. Allah ya yi haka ne wala allakum tashkuruna, ko da za ku gode ma Allah. Za ku gode ko ba za ku gode ba? Ana cikin ni'ima ko ba a ciki? Ni'imomin Allah ba su kirguwa, ba su kidanyuwa ta kowane gefe. Ashe Allah sai ya gaya mana wata ni'ima ma sannan mu gane ta, shine wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Sai ka ƙirga, ka ƙirga, ka ƙirga ni'imomin Allah, kila an baka haka gama baka iya tuna mai da ka ci abincin sa da da shi cikin jirgin ruwa aka ɗauko shi daga Malaysia aka kawo shi. Inda ba a ɗaukowa an ce daga kago za a dinga biyowa da shi, da kuɗi ne sai ya ninka so biyar, so shida, so bakwai. Inda shinkafa an ce ba a shigowa da ita ta hanyar ruwa, ta jirgin sama za a dinga tuwa da ita, da kuɗinta sai sun ninka, sun ninninka. Littattafai mutum zai so daga Egypt, mutum zai so daga wata ƙasa, in ya ce ya ɗauko su daga jirgin sama ya kawo su, za su ninninka kuɗinsu. Sai ya jira a ɗauko su ta jirgin ruwa, Sai a kawo su. Don haka duk Allah ya yi wannan ne wala'allakum tashkuruna, domin ku gode ma ni'imomin Allah. Ni'ima ta bakwai kenan, ta biyar kenan. Ta shidda sai Allah ya ce yulijul laila fin nahari.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
Sai Allah ya ce ni'ima ta gaba, yulijul laila fin nahari. Allah shi ke shigar da dare cikin yini. Wani lokaci a yi yini ya fi tsawo, wani lokaci a yi dare ya fi tsawo. Don haka wata ran dare ya shiga cikin yini, wa yulijun nahara fil laili, kuma yana shigar da yini cikin dare. Wasu lokuta sai dare ya fi tsawo, wani lokuta yini ya fi tsawo. Awoyin dare su shiga cikin yini, awoyin yini su shiga cikin dare. In kana irin ƙasashen Turai, irin wannan abin ya fi abin ban mamaki. Kaga wataran an kai ƙarfe 9 ba a yi buɗin baki ba, kuma an yi sahur tun ƙarfe 3 na dare ko ƙarfe 2 da wani abu, ƙarfe 2 da wani abu na dare lokacin sahur ya yi, yini ya fara. Kuma ba za a yi isha, ba za a yi magariba ba sai ƙarfe 9 da wani abu na dare. Wani lokaci kuma ya kasance yinin ne bai da yawa. Wani lokaci ko da 4 na yamma ka yi an yi magariba, 4 na yamma an yi sallar magariba. Don shi wata rana idan a misali a UK, wata rana ana zama tsakanin sallar azahar da la'asar minti 5 ne. Ana gama sallar azahar zuwa minti 5 lokacin sallar la'asar ya yi. Wata ran kuma ana awa 5 tsakanin azahar da la'asar. Ya danganta, yulijul laila fin nahari wa yulijul nahara fil layli. Allah yana shigar da yini cikin dare, yana shigar da dare cikin yini. Don shi sai ya kasance sallah tana yin sauƙi in tsakanin azahar da la'asar minti 5 ne. In mutane suka zo suka yi sallar azahar, ana gamawa kowa na zaune waje ne, ana gama azkar lokacin la'asar yayi, sai a tashi a kira sallah a yi la'asar. Wata ran sai ya tinga ƙara minti 10, minti 20, minti, to ya fi wahala idan yana minti 30. Idan ya kai awa 5 ana, ko awa 3 ko awa 2, ana gama azahar sai mutum ya sallami sallah ya tafiya tai ya dawo la'asar. Amma in ya kasance minti 30 to akwai wahala, saboda mutum yana tafiya kafin ya kai inda shike minti 15, kafin ya dawo sai kana kaiwa lokaci ya yi sai ka dawo. Wannan labarin da na taɓa ba BBC da wanda taɓa ba duk irin wannan ne ta auku. An gama sallah da Africa TV 3 wajen rumfar Africa. An gama sallah Juma'a saura minti 30 la'asar ta yi. Sai ni ɗaga ni ce zan shiga library in dawo. Ko da ni dawo mutane sun gama sallah. Wallahi sun gaji, ba su iya jiran lokaci yayi, sun fitar da sallar su sun yi wayanda yake musuluncin su. Allah ya karɓa muna ya karɓa musu duka. Ina mu bai fi nasu ba, Allah ya san wanda ya fi na wani. Ku yi ku da mutane dariya saboda akwai sakaci na da'awa da sauransu. Kawai mutane sun kasa jira sun tafi, saboda sai mai imani in sun kasance saura minti 30, saboda inda kake tahowa da nisa, inda kake komawa da nisa. To lokacin ne wani ya zo zai sallah, wannan ne ta ba da labari a bayan waɗanda sun yi sallah sun tafi cikin damuwa kawai, wala tadhhab nafsuka alaihim hasarat. Ina cikin damuwa, wani ya zo zai ba da, wanda ya zo daidai lokaci, ni ce ba da sallah, shine da aka yi kama ya juye ce zai raka'a biyu. Ni ce ƙasar kaka, ya ce sauri dai ya kai saboda abubuwa su yi mai yawa. To amma kaga ai yayi ƙoƙari tunda shi ya taho daidai lokaci. Ai wasu kasa jiran lokaci suka yi, suka kabbarta sallar suka tafi su. Shi kuma sauri ya kai don shi gaskiya raka'a biyu zai yi. Ni ce mai to har ni iqama, ni ce to shigo baya bari in ba da sallah. Saboda ban sai da za a sallar ba, saboda in ni ce mai yayi huɗu zai yadda. To in ya yadda yayi sujuda guda guda ya za a gyara ta? Tunda sauri ya kai, ya yadda sauri ya kai. In ya yadda yana iya yin biyu yanzu, in ka ce mai a'a yayi huɗu din, yana iya yin sujuda guda guda. Kaga yanzu fatawar qabli da ba'adi kai kanka sai ka yi dogon bincike kaga kowace raka'a ayi mata sujuda guda ya za a yi, ko kuma ya ce wata bai ba zai mata ruku'i ba ya wuce. Da ya dawo ni tambayi, ni ce mai in ka dawo zan yi sauri tunda sauri kake, bai ni in ba da sallah. Sannan na san in ba ni bashe ta ba, ba ta tsayuwa. Ni ce bari in bashe ta, in aka dawo ka zo ka same ni. Idan an ce mai ya aka yi, ya ce shi ya ji an ce addini sauƙi gare, don haka kullum radda ya samu yadda ya yi haka ya kai, radda biyu ta samu, radda guda ta samu, radda uku ta samu, kullum haka yaka sallah ta ya tahiya ta yi kawai, saboda kawai addinin musulunci an ce sauƙi gare. So kowa mutane suna da tausayi.
Duk me kawo haka? Bambancin lokaci, saboda wancan sun yi sallah ba su iya jira, saboda yulijul laila fin nahari wa yulijul nahara fil laili. Na ɗaya kenan. Fassara ta biyu ta yulijul laila fin nahari wa yulijul nahara fil laili, yadda Allah ke sanyo dare cikin yini, yadda yake sanyo yini cikin dare, akwai abin hikima da banƙayi. Da safe baka sanin sadda safiya ta waye, kawai ganin kake ka san an hito cikin duhu dai, yanzu ga haske yana ƙarawa kaɗan kaɗan. In wuta ce da aka kunna ɓal, sai kaga haske ya kawo, da an yi ɓal sai duhu ya ɗauke. Amma ji hikimar Allah, yanzu ga mu bayan la'asar, rana tana nan tana rage haske, ba haka take ba lokacin azahar. Tana nan tana tafiya, kawai sai ka ganka cikin duhun dare kawai. Ya aka yi? Allah da iko ne ya sanya daren cikin yini, kuma gobe da safe haka zai sanya yini cikin dare. To babu mai iya haka sai shi. Na shidda kenan. Na bakwai, wasakhkhara shamsa wal qamara. Allah ya sawwaƙe yanayin rana da wata. Kullun yajri ila ajalin musamma, kowane yana tafiya zuwa ga wani ajali da anka ambatan mai. Za a kai lokaci, kullun yajri li ajalin musamma, kowane yana tafiya ga wani ajali da aka ɗiban mai. Don haka za a kai lokacin da babu wata, ba a kai lokacin da babu rana, wa jumi'a shamsu wal qamar, za a kai lokacin da rana za ta fito daga inda take faɗuwa. Kowane yana tafiya ne zuwa wani ajali da aka ɗiban mai, babu mai iya. Don shi Namarudu da ya jayayya da Annabi Ibrahim ya ce, "Rabbi alladhi ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa'ti biha ila al-maghribi fabuhita alladhi kafara."
حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس فأت بها فإن الله يأتي بالشمس
يأتي بالشمس من المشرق. من المشرق.
من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Don haka Allah shi ya sauwaƙe rana da wata, kowane yana tafiya zuwa ga ajali da Allah ya ambatan mai. Shi ke fitowa da rana da gabas, in ya ga dama ta fito daga yamma, ta fito daga yamma. Mun san hadisin Abu Dharr da ke cikin Sahih Bukhari, Annabi sai ya ce, "Ina wannan take tafiya?" Ya ce, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Ya ce, "Tana tafiya ta yi sujuda ga ubangijinta, ta nemi izinin fitowa. Ta yi kusa ta nemi izini, a ƙi bata, a ce ta fito da inda ta faɗi." Ga lokacin rana za ta fito daga yamma. Don haka wa'annan abubuwan guda bakwai babu mai iya yin su sai Allah. Wa zai iya maimaita mana su bakwai da muka faɗi? Na farko, ya halicci ɗan adam daga turɓaya, sannan daga maniyi, ko ya sanya mu maza da mata. Na biyu, ya san ciki da ake ɗoka da yadda ake aje shi. Haka ne? Na uku fa, wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, ya san wanda zai dogon rai, ya san wanda zai mutu yana jariri ko zai mutu da gajeren rai. Na huɗu, wa ma yastawil bahrani, ya shi ya iya saka gulbi ko gulabe ko tekuna guda biyu, guda mai gishiri, guda mai daɗi, kuma mai gishirin bai taɓa mai daɗin ba. Kifi da ake ɗaukowa cikin mai gishiri da wanda ake ɗaukowa cikin mai daɗi, dukkaninsu ɗanɗanonsu ɗaya. Dukkaninsu ba a cewa wannan ai gishiri ya yi mai yawa saboda teku mai gishiri ne ya fita. Ciki ake fidda lu'ulu'u da murjani. Na huɗu kenan ko? Na biyar, shi yake sa jiragen ruwa suna ratsa teku, suna tafiya, suna ɗauko abinci, suna ɗauko dukiyoyin jama'a domin mutane su samu falala da arziki su gode ma Allah. Na shidda, Allah shi yake shigar da dare cikin rana, shi yake shigar da yini cikin dare, shi yake shigar da dare cikin yini. Na bakwai kuma, shi ya sawwaƙe rana da wata, kowane su yana tafiya zuwa ga wani ajali abin ambato, kowane su yana tafiya zuwa lokacin da Allah ya nufa ya tafi. To wanda ka wa'annan abubuwan guda bakwai, zalikumullahu rabbukum lahul mulk. Wannan shine Ubangijinku wanda adda mulki. Wa'annan abubuwan da muka faɗi babu mai iya yin ko ƙwara ɗaya cikin su, bale a ce akwai wanda ke iya yin su duka. A ƙwara ɗaya cikin su babu mai iya yi. Wanda ke iya yin su duka, zalikumullahu rabbukum, wannan shine Allah Ubangijinku wanda ke yin wa'annan abubuwan. Da haka in zaka siffanta Allah, aka ce ka siffanta shi da ayyukan shi, zaka siffanta shi da wa'annan abubuwan guda bakwai. Ayyukan shi da abubuwan shi sun fi bakwai, amma wa'annan suna cikin bakwai da Allah ya keɓe ya faɗi cikin wannan surar. Sai ya ce, wallazina tad'una, Wayannan da kuke kira kuma bayan Allah, wayanda kuke bauta ma kuma bayan Allah, ma yamlikuna min qitmir, su ko kwalfat dutsen dabino da a cikin dabino ba su mallaka. Ku sai an buɗe dabino, wannan dutsen da a tsakiyar dabino, ɗan dabino, akwai wata fata fara, wata kwalfa fara laƙe da shi ko ita ake ce ma qitmir. To ko ita ba su mallaka, kuma ko ita ba su iya halitta. Don haka ba su cincinci a bauta musu ba. Wanda ya cincinci a bauta ma shine wanda yake halitta. Su kuma da ba su halitta komai, ba su cincinci a bauta musu ba. In ma an kira su, in tad'uhum.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو
La yasma'u, la yasma'u.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Allah ya ce waɗannan abubuwan da ba su halicci komai ba, ba su mallaka ko ƙitmir, ba su cincinci a bauta musu ba. Waɗanda kuke kira ba su cincinci a bauta musu ba, ba su mallaki komai ba. Sannan in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, in kun kira su ba su jin kiran da kuke musu. Ko ka je kana kiran mutum bakin kabari ne, ko kana kiran abin da bai da rai, ko kana kiran bai jin kiran da kake mai. Walau sami'u mastajabu lakum, ko da sun jiya ba za su ansa muku ba, ko suna jin ku ba su iya ansa muku. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, kuma ranar alkiyama za su butulce ma shirkar da kuka yi, za su ce ba su suka sa ku ba. Wala yunabbi'uka mithlu khabir, babu mai baka labari kamar mai tsananin labari, shine Allah. Ibnu Kathir rahmatullahi alaihi ya ce, thumma qala, sannan Allah ya ce, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, in kun kira su ba su jin kiran da kuka yi musu, addu'ar da kuke ba su jin ta. Ya'anil alihata allati tad'unaha min dunillahi, yana nufin abubuwan bauta da kuke kira kuma bayan Allah. La yasma'una du'a'akum, ba su jin addu'arku, ba su jin kiran da kuke musu. Li'annaha jimadul la arwaha fiha, domin wayannan sandararru ne wayanda babu rai a cikin su. Walau sami'u, ko da sun ji ku, mastajabu lakum, ba za su iya ansa muku ba. Ai la yaqdiruna ala ma tatlabuna minha, ba su da ikon abin da kuke kiransu. Ko kana kiransu baka shanu, ko su baka mulki, ko su baka lafiya, ko su baka 'ya'ya, ba su iyawa. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranar alkiyama za su kafirce ma shirkar da kuke, su ce ba su suka sa ku ba. Ay yatabarra'una minkum, za su barranta da ku, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati, wa yafi bacewa akan wanda yake kira koma bayan Allah, wanda ba zai karɓa mai ba har ran tashin kiyama. In ka tsaya kabari ne kana kira ne, in ka tsaya ga abu sandararre kana kira ne, ba zai ansa ma ba. Wahum an du'aihim ghafiluna, su sun rafkana daga addu'ar. Wahum an du'aihim ghafiluna shine nan in tad'uhum la yasma'u du'aakum, su rafkani suke, watan ba su ma san kuna yi ba. In ka tsaya a kabarin kowane ne, muna ganin masu zuwa kabarin shehunnai suna kiran suna kawowa. Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'aakum. Allah ya ce wahum an du'aihim ghafiluna, su rafkanannu ne daga kiran da kuka yi musu, ba su ma san ana yi ba. Sannan ranar alkiyama, wa idza hushiran nasu, idan aka tadda mutane, kanu lahum a'da'an, sai su kasance makiya ga waɗanda suka kira su, wa kanu bi ibadatihim kafirina, su kasance sun butulce, sun kafirce ma bautar da kuka yi, su ce ba su suka sa ku ba. Wa qala Ibnu Kathir ya ce, Allah ya ce kuma, wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza, sun riƙe abin bauta koma bayan Allah domin su samu buwaye da waɗannan abubuwa, domin su samu buwaya da waɗannan abubuwa. Kalla, ba haka lamarin yake ba. Sayakfuruna bi ibadatihim, za su kafirce ma bauta musu da kuka yi, wa yakununa alaihim didda, kuma za su kasance kishiyoyi gare ku. Wa qawluhu, da cewa da Allah yayi, wala yunabbi'uka mithlu khabir, ay wala yukhbiruka bi awaqibil umuri, babu mai baka labarin ƙarshen lamari da zai kasancewa tsakanin waɗanda suka bauta ma wani Allah da waɗanda aka bauta ma, wa ma'aliha, da yadda lamari zai komawa, wa ma tasiru ilaihi, da yadda lamarin zai ƙare, mithlu khabirun biha, kamar wanda yake da labari da wannan abin shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka duk wanda ya kira wani koma bayan Allah ya yi hasara, ko an kira su ba su ji, kuma ranar alkiyama za su kafirce. Sannan ba su cincinci a kira su ba, domin ba su mallaka ko ƙidmir. Wanda ya mallaki waɗancan abubuwan guda bakwai, ya san su, yake da ilmin su, suke gudana da ƙudura tai da iko ne da irada tai, Shi ya cincinta a bauta mai, wanda ya bauta ma wani ba shi ba yayi hasara. Wannan surar Makka ce mai kiran mu zuwa ga kaɗaita Allah da bauta da faɗin dalilai wayanda ke nuna Allah ya cancanci a bauta mai. Yanzu wa'annan dalilan guda bakwai kawai sun cancanci ka san Allah ya cancanci a bauta mai, domin babu mai yin su in ba Allah ba. Allah kaɗai ke yin wa'annan abubuwa, don haka shi kaɗai ya cancanta a bauta mai. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Muka ce ya ayyuhan nasu alama ce ta surorin Makka ko, domin ana kiran musulmi da kafiri, kuma mafi yawa kafirai an Makka, don haka sai a kira su da nasu. Su kuma na surorin Madina sai su zo da ya ayyuhal ladhina amanu. Allah ya ce antumul fuqara'u ila Allah, ku ne talakawa, ku ne mabukata zuwa ga Allah. Ibn Kathir ya ce yukhbiru ta'ala bi gina'ihi amma siwahu, Allah yana ba da labari daga wadatuwa ta da yayi da wanda ba shi ba, wa biftiqaril makhluqati kulliha ilaihi, da yadda kuma talikai dukkaninsu suka buƙatuwa zuwa ga Allah, wa tadhalluluha baina yadayhi, da yadda dukkanin talikai suke kaskastuwa, suke kaskastar da kai gaban shi. Faqala, sai Allah ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, ya ku mutane, lalle ku ne masu buƙatuwa zuwa ga Allah, ku ne masu talautuwa zuwa ga Allah. Ai hum muhtajuna ilaihi, su ne masu buƙatuwa zuwa gare shi fi jami'il harakati was sakanat, ga dukkan motsinsu da natsuwarsu suna buƙatar Allah. Wa huwal ghaniyyu, Allah shine mawadaci, anhum, da gare su, bizati, da zati ne. Walihadha qala, saboda haka Allah ya ce wallahu huwal ghaniyyul hamid, Allah shine mawadaci abin gode ma. Ai huwal mutafarridu bil ghina, shine wanda ya kadaitu da wadatuwa, wahdahu la sharika lahu, shi kadai yake baya da abokin tarayya ga haka, ga cewa ya wadatu, shi ɗaya ya wadatu. Allah shi kadai ya wadatu. Mutane ba su wadatu ga Allah ba, ba su wadatu ga ɗaiɗaikunsu ba. Yau in aka rufe kasuwa gaba ɗai, kowa ya ƙi fitowa, sai ka wahala. Ashe baka wadatu daga mutane ba masu kasuwa. In aka rufe gidajen mai duka, aka ƙi sai da mai, sai ka wahala. Ashe kana buƙatuwa ga mutane yan uwanka. Bale a ce kowa ya mutu, kai ɗaya ne cikin mutane, kaga iyakar wahala da tsoro kenan. Tsoro ma bai bari ka rayu. Za ka kai mutum kake wanda kake buƙatar wasu mutane, watan ga mutane kai baka ma wadatu daga mutane ba, kana buƙatar mutane tare da kai ko da yaushe. Gare su kake saye, gare su kake saisuwa, gare su kake tafiya. In sarki kake ko mai iko, ya kace kowa ya mutu babu kowa, kaga babu sarauta, babu wanda kake shugabanci. In mai kuɗi kake, a ce duk an tara ma da kuɗin kowa amma babu kowa yau bayan ƙasa, kaga baka buƙatar waɗannan kuɗin. Ka zama lalle lalle talaka kake zuwa ga mutane su kansu halittu. Su mutane kana buƙatar su, bale Allah da shi kake buƙata ko da yaushe. Su mutane yanzu ya an ce an rufe kasuwa, za ka iya sati ɗaya cikin wahala an rufe kasuwa. Amma an ce baka shaida, kana iya sati ɗaya ko awa ɗaya ba za ka iya yi ba, za ka mutu. Kaga buƙatuwarka ga Allah ta yi buƙatuwarka ga 'yan adam, tare da cewa kai kana buƙatuwa ga 'yan adam ɗin su kansu. Kana buƙatuwa ga rana, in aka sa duk dare ne, wahalar da za ka yi Allah ɗaya san iyaka ta yi. In aka sa duk yini ne, wahalar da za ka yi Allah ɗaya san iyakarta. Ba kai ga komi ma buƙatuwa kake, kai fakiri kake zuwa ga komai, amma fakircinka da buƙatuwarka zuwa ga Allah ya fi yadda zuciyarka ke bugawa. In Allah ya ce ta tsaya, to babu yadda za a yi, za ta tsaya, kuma kana buƙatuwa zuwa ga Allah. Amma shi Allah baya buƙatuwa zuwa ga kowa, na mala'iku, na aljannu, na mutane, na dabbobi, na tsuntsaye, na kifaye. An yi lokacin da kana Allahu wala shay'a, an yi lokacin da Allah ɗaya ne, babu komai, babu komai, Allah kaɗai ne, domin Allah bai buƙatuwa ga kowa, Allah mawadaci ne. Don haka ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku ne talakawa zuwa ga Allah. Ku bajji ana cewa ku taimako a ba marayu, ku ne talakawa. Allah bai buƙatar komai zuwa gare ku. Wallahu huwal ghaniyyu, Allah shine mawadaci, alhamidu, Allah shine abin gode ma. Don haka in ka kawo taimakon marayu, ka ce alhamdulillahi, Allah na gode da kai yi ni ka sani samu, ka bani ikon basuwa, domin ba kai ni taimaka ba, kaina ni taimaka. Allah kai ne mawadaci kuma kai ne abin gode ma. Ku dukkaninku in ya sha yuzhibkum.
إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد.
Wama dhalika, wama dhalika.
وما ذلك على الله بعزيز.
Allah wadatuwa tai ta kai in ya sha yuzhibkum, in ya ga dama zai tafi da ku duka, kowa ya mutu. An yi lokacin da babu mutane, babu aljanu, babu mala'iku, Allah ɗaya ne. Sannan an yi lokacin da akwai wannan duniyar amma babu mutane a ciki. Don haka in ya ga dama zai tafiyar da kowa. Allah baya buƙatar kowa tare da shi, Allah baya buƙatar kowa ya taimake shi, Allah baya buƙatar da ya halicci mutane da aljannu da dabbobi da mala'iku ba wani abu suke mai ba, ba wani abu suke ƙara mai ba. Da na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljannunku sun taru a waje ɗaya suka bauta ma Allah akan zuciyar mafi taƙawa cikinku, wannan bai ƙara komai daga mulkin Allah. Da dukkanin sun taru suka kasance akan zuciyar mafi fajirci cikinku, wannan baya rage komai cikin mulkin Allah. Don haka in ya ga dama sai ya tafiyar da ku duka, wa ya'ti bi khalqin jadid, sai ya zo da wata halitta daban. Haka yawa mala'iku, ya tafiyar da aljannu, ya zo da mutane, ya gaya ma mala'iku cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, kuma yassa kuma ya sanya wata. An yi lokacin da wannan khalifa ta mutane babu ta bayan ƙasa, Allah ya yi ta. Kuma za a yi lokacin da gaba ɗaya kowa zai tafi, ya kasance babu kowa, babu kowa a bayan ƙasa. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba abin mai buwaya ba ne ga Allah. Kai kaka jin abu an ce duk gonarka sai ka girbe ta rana ɗaya, ka ji ta wahal da kai. Kai adda ita taka ce gona ɗaya ce, ka ce ai sai ka yi sati ɗaya kana girbi. Kai ne in kajinka aka ce duka a yanke su rana ɗaya a sai da su, sai ka ji wahala, ka ɗauko masu kama ma. Allah ya tafiyar da duk wanda a cikin sama da ƙasa, wannan ba abu ba ne mai buwaya Allah, ba aiki ba ne da zai wahalar da Allah, aiki ne da Allah zai yi shi da kun fayakun. Wannan duk yana nuna mana girman Allah, yana nuna mana cancanta ce da bauta, kamar yadda waɗannan surorin na Makka suke nunawa. Don haka sai mu bauta mai, sai mu bauta mai shi kadai. Ayoyi na gaba da za mu tashi so sun ɗauki wata karantarwa daban. Don haka a nan za mu dakata mu sanar da tallafi da aka kawo na atamfa. Jiya bayan mun tashi karatu, Malam Bashir Marafa ya kira ni, ya gaya min akwai wani bawan Allah, Alhaji Ali, ya kawo gudunmuwa ta atamfa 30 a ba marayu. Don haka marayun nan bana suna ta samun gudunmuwa atamfa 30, ya haɗa da can muna da 43, yanzu nawa kenan? 73 kenan. Don haka muna roƙo Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya yawaita muna irin su. Kuma waɗannan amana da ake ta bai wannan kwamiti na marayu, Allah ya bashi ikon sauke wannan amana yadda a baya ta amfanas, Allah ya sa ko wannan shekara ma ta amfanar fiye da ta amfanar a baya. Kuma Allah ya karɓe shi ya sa shi cikin mizanin ayyuka na waɗanda suka bayar da waɗanda suke sarrafa ta, kuma ya sa waɗanda ta kai ga hannunsu ta amfane su. Sai tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya ƙara ma malam lafiya, kuma Allah ya ma malam jagora. Ya ce malam, ina tambaya kamar haka. Ni ce ana bi na azumi na Ramadan, kuma ga wani azumi ya zo. Malam, ina iya ciyarwa domin azumin wata ɗaya ake bi na, kuma sanadiyar aje azumi na saboda na samu ƙaruwa ta haihuwa? Allah ya saka malam da alkhairi.
Idan ya danganta lokacin da kin samu ƙaruwa ta haihuwa, kina iya azumi ko ba ki iya azumi? Idan kina iya azumi, azumi zaki inda dukkanin malamai. Lokacin da baki iya azumi ne ake da saɓanin malamai, masu cewa ki ciyar da masu cewa ki ranka. Kuma mun sha ansa wannan fatawan nan cewa muna ganin ƙauli mafi inganci shine ƙaulin mafi yawan malamai na rankawa. Amma in ki ɗauki ƙaulin ciyarwa babu laifi. Akwai wanda suka tafi a kai cikin sahabbai, akwai Abdullahi bin Umar, akwai Abdullahi bin Abbas, sannan akwai wasu cikin tabi'ai. Sai dai mafi yawan sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su da a'immal arba'a da su Ibn Taymiyyah da sauransu, duk suna akan rankawa ake yi, kuma shi muka fi fahimta. Don haka in kin ranka din yafi. Akwai mazhaba ta uku da ke cewa a ranka kuma a ciyar. Don haka mazhabobi uku ne, cewa wadda take da ciki da shayarwa, na farko za ta ranka kuma ta ciyar, na biyu za ta ranka, na uku za ta ciyar. Mun fi tafiya akan fatawar cewa ki ranka, wannan shi yafi, wallahu ta'ala alam.
Wannan ya ce, ta ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina tambaya kamar haka. Ciyarwa da ake yi lokacin azumin watan Ramadan, yara ƙanana suna taruwa da yawa, sun fi masu azumi yawa. Malam, ina iya koran yaran koko in ba su? Menene ya fi?
E, ya fi ki ba su, amma kuma idan ba zai ishi masu azumi ba, to a ce waɗanda ba su azumi su ɗan jinkirta, musamman abinci ne da aka yi domin a ciyar da mai azumi ya samu a samu ladan azumi. Amma wa fi kulli kabidin ratabin sadaqa, Duk hanta mai ɗanya tana da sadaka. Don haka duk mai jin yunwa aka bashi abinci ana samu. Yaran nan da ke zuwa wurin nan babu abin da yasa suke zuwa sai don suna jin yunwa. Tunda suna jin yunwa suka zo, a basu kunu ne a zuba musu, in shinkafa ce a zuba musu, amma dai a ba da muhimmanci ga masu azumi, domin ana son a ciyar da masu azumi, ka a keɓance ga masu azumi, su ma a ɗiban musu nasu. Wallahu ta'ala a'lam.
Wanda ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka da shi da alarama. Malam, ya halatta a saidawa wanda ba musulmi ba abinci ko ruwa cikin watan Ramadan da rana?
Eh, ya halatta. Ba wanda ba musulmi ba, ko musulmi mai uzurin azumi ana saida mai. Mace ce tana haila, yana halatta a saisan mata abinci ta ci da rana ga Ramadana. Namiji ne yana hanyar tafiya yake yi, daga Konni ya fito ya biyo Sokoto zai je Kano, yana halatta cikin garin Sokoto a saisan mai abinci ya ci, domin azumi bai wajaba gare shi ba. Bai da lafiya ne, kila an ce a kawo mai abinci asibiti, yana halatta a saye a kai mai. Don haka yana halatta. Ko kuma yaro ne wanda bai isa azumi ba, ko tsoho ne wanda shekaru ne sun kai bai iya azumi, duk mai uzurin azumi ana saisan mai. Don haka kafiri wanda azumi bai wajaba gare shi ba, yana halatta a saisan mai abinci ya ci. In shari'ar musulunci, inda ake shari'ar musulunci da ƙarfi ne, ana iya doka cewa ba zai ci ga fili ba domin karya alfarmar watan azumi ne, amma dai duk da haka ne yana halatta a saisan mai ya ci. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Tambaya ta ita ce, shin yana halatta mutum ya yi sallah da face mask babu dalilin komai, kawai haka ɗai?
Ka gama?
Ta biyu.
A, in ka gama mu ansa ta. Eh, yana halatta ya yi sallah da face mask babu dalilin komai? Ba, a'a, ba a yi. Ko da dalili ba a sallah da face mask. Idan an zo ana, in akwai dalili daban ne. Dan lokacin corona kaga akwai dalili da za a sa face mask a yi sallah. Amma an hana mace ba ta sallah da niƙabi, shine face mask. Mace in za ta yi sallah za ta sa niƙabi, amma in lokacin sallah yayi za ta cire niƙabi. Ba a sallah da niƙabi sai in wurin da za ta yi sallah akwai maza. Haka aikin hajji, ba a aikin hajji da niƙabi sai wurin inda za a yi aikin hajji akwai maza. Amma wa'innan ibadun guda biyu ba a yin su da niƙabi. Don haka haka ɗai mutum ya sa face mask in zai sallah babu kyawu, kamata ya cire, tare da cewa in yi sallah haka nan akwai ta, amma dai babu kyawu, ba a rufe fuska idan za a sallah. Wallahu ta'ala a'lam.
Sai tambaya ta biyu, shi ma ya ce yana halatta mutum ya yi sallah da glass bai da matsalar komi ga idonsa?
Ɗayyib, shi glass ana cewa idan misali yanzu in ka ga wani babba kana cirewa ka gaisai, kaga ya bai kamata ka tsaya da shi gaban Allah ba. Akwai mutane da ke sanya baƙin madibi, amma a makaranta da sun ga malamin su sai su cire, ko a university da sun ga lecturer sai su cire, ko sun ga wani babban mutum sai su cire. To bai kamata su tsaya da shi gaban Allah ba. Wata wani madibin ma abin da ce mai no respect ko? Kaga ba za ka tsaya gaban Allah da no respect ba. Don haka babu komai ka cire shi ka sa aljihu, gayunka ne za ka yi, ka bari in ka gama sallah ka ɗauko abinka ka yi, ka sa ka yi gayunka, ka yi maganin rana, amma in za ka sallah ka cire shi ya fi, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wataran shekara a 1998, a 1998 muna makarantar zauri, muna karatun risala ga malami. Sai wani ya hito da wannan tambaya cewa yana halatta a yi sallah da gilas. Sai wani ya ce, malam ya bari ansa. Sai wani ya ce yanzu yana nan, na san shi, yana aiki university. Sai ce yana halatta mana. Me yasa? Ya ce ga Larabawa nan da ke zuwa daura muna ganin suna sallah da gilashin su. Don shi in mutum yana da addini sai ya hattara abin da yake yi, sai mutane suka fi hujja da shi. Bai san shi nasu na magani ba ne, mafi yawa nasu na magani ne, ba su gani sosai sai da shi. Amma sai kan hujja da shi cewa ga Larabawa nan muna gani in sun taho daga Saudiya da gilashin su kuma suke sallah. So wanda yake nashi irin nasu ne, kaga akwai uzuri na rashin lafiya ne. Wanda nake magana ɗazu, wanda ya kasance irin wanda haka kawai mutum ya sa baƙin gilashi ya kabbarta sallah, gaskiya wannan bai kamata ba, bai yi daidai ba. Sallah tawadu'u aka yi, kankantar da kai aka yi gaban Allah. Duk abin da ya kasance in ka ga wani babba zaka cire don girmamawa, to Allah shi ya fi cincinta ka girmama. Don shi in ka tashi sai ka ce Allahu Akbar, Allah shi ya fi kowa girma. Kaga tunda shi ya fi kowa girma, shi ya fi kowa cancanta ka girmama. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, Allah shi ƙara sani mai amfani. Menene hukuncin aske gemu a musulunci?
Aske gemu haramun ne, wannan bila shakka aske gemu haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya umurni da shi, ya yi umurni cewa a yawaita gemu, a bar gemu, a yi taufiri ne, a bar shi yadda yake.
Don haka baya halatta a aske. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma koyi da mata ne. Cikin abin da Sheikh Nasiruddin Albani ya kawo cikin Adabu Zifaf da muke karantawa, cikin illa aske gemu saboda koyi da mata ne. Allah ya yi mata babu gemu. Don haka in ka aske ka yi kama da su. Don haka ƙarin tabbata cewa babu kyawu. Abu na uku shine tagayyuru khalqillahi ne, canza halittar Allah ne. Allah ya ma gashi ya fito ka sa ka aske, kuma a inda ba a yadda ka aske ba. Don haka duk wannan suna tabbatar da cewa aske gemu babu kyawu, aske gemu haramun ne. Don haka masu yi su ji tsoron Allah su daina, wallahu ta'ala a'lam. Kuma masu ragewa?
Masu uzuri, masu uzuri.
Masu uzuri aske gemu?
Kamar police haka.
Eh, to kaga wanda ke da uzuri, wanda ke da uzurin aikin ɗan sanda yake, aikin force yake, aikin da ba a bari ya aji gemu yake, yana da uzurin yake aji gemu. Shi ma ba hujja ba ne. In ka je ƙasashen Turai, akwai 'yan sanda da gemu da ƙasashe da yawa wanda ba na musulmi ba, za ka samu ɗan sanda da gemu ne. Ba mu san ta ya aka yi wannan dokar ta shigo a nan ba. To amma dai wanda aka cilasta ma saboda irin wannan, to kaga yana da wani hukunci na daban na an cilasta mishi. Wallahu ta'ala a'lam. An tambayi Bin Baz rahmatullahi alaihi. Aka ce ma Bin Baz, an zo za a ba da sallah, sai zan mutum biyu ne, guda yana shan taba sigari, guda yana aske gemu, wa zai ba da sallah? Sai Bin Baz ya ce mai shan taba zai ba da sallah. Ba shi aka gabata so akan mai aske gemu. Saboda me? Ya ce saboda mai shan taba lokacin sabo ne lokaci garai, lokacin da yake sha. In ya gama ya kashe ya aje shi kenan. Shi kuma mai aske gemu duk muddin babu shi yana cikin sabo. Ko gane? Shi ba sabo ɗan lokaci kaɗan ba ne. Shi wannan da ya kashe taba ta ya aje shi kenan ya ƙare. Shi kuma ga duk muddin da babu gemu na yana nan cikin sabo, yana nan cikin sabo. So sabon shi 247 ne. Don haka sai a gabatar da mai wanda yake sabo ne ya fi zama ɗan kaɗan sai ya ba da sallah, wallahu a'lam. Kuma gemu yana ƙara ma maza kyau sosai. Duk wanda ya aski gemu ya ga yayi kyau, ya bar gemu zai ga yafi kyau, nesa ba kusa ba. Don shi Nana Aisha ta ce, "Alhamdulillahi alladhi zayyana rijala bil liha." Godiya ta tabbatar ma Allah da ya ƙawata maza da gemu. Duk wanda yake ganin ya aski gemu yayi kyau, idan ya bar shi zai fi kyau. Kuma wannan ɗabi'a ce kowa ka tambaya ka ja, don shi ba ma musulmi ɗaya ka aje gemu ba, don shi ba masu addini ɗaya ka aje gemu ba, ana aje shi saboda dalilai da yawa. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce ta biyu, menene hukuncin wanda ke jan wandonsa a ƙasa har suna takin wandon, kuma idan sun ga wasu mutane sun ɗage wandonsu sai su kama musu istihza'i?
Don haka yanzu tambaya uku ce. Ta farko mai aski gemu ko? Ta biyu mai sakin wando ne. Ta uku mai istihza'i, mai izgili ga mai ɗage wando. To haka suke uku. Kun ji ta farko ta aski gemu da ni ta nanatawa, ni ce haramun ne, baya halatta ko? Amma ban ce kaba'ira ba ne. Aski gemu baya cikin kaba'ir, baya cikin kaba'irudh dhunub, amma dai haramun ne. Akwai haramun, akwai kaba'ir. Amma isbali shi yana cikin kaba'ir. Sakin wando ya wuce idon sau yana cikin kaba'ir. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ma asfala minal ka'abaini, ma asfala minal izari fa fin nari." A duk abin da ya isbali, ga wata riwaya ya wuce ka'abaini, idon sau na abin da ake ɗaurawa na tufafi yana cikin wuta, na zani yana cikin wuta. Don haka shi ita kaba'ira ita ce abin da aka yi ƙyaci da wuta ko aka yi ƙyaci da la'ana. Bai zo ga aski gemu ba, ƙyaci da wuta ko ƙyaci ga la'ana, amma ya zo ga isbali. Don haka isbali, sakin wando, ya fi haɗari akan aski gemu. Sheikh Salih Fauzan ya taɓa ansa su cikin tambaya guda haka cewa wannan ya fi wannan, wannan yana cikin kaba'ir, wannan kuma baya cikin kaba'ir, amma dai shi ma saɓon Allah ne, shi ma zunubi ne. Don haka ku kiyaye sakin wando ya wuce idon sau ya fi haɗari akan aski gemu. Abin da ya fi shi shine izgili, yin izgili da masu haka. Domin izgili shi kafirci ne. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Izgili, Shehu Dan Fodiyo ya kawo cikin Nurul Albabi, masu izgili da masu tamassuki da addini, masu sa hijab, masu rufe, wannan yana kasancewa kafirci ne. Don haka in akwai wani aiki na ibada da baka iya yi, kamar aje gemu, kamar saka hijabi, kamar tsallake wando, to ka bar shi akan haka, akan kana zunubi. Amma in ka yi izgili da mai yi, to ka wuce, ka kai matsayi na kafirci wanda ba a izgili da mai aikin ibada, Ba a cewa saki ka tsallake, ba a ce mai hijabi ko niqabi a ce mata ninja da sauransu, babu kyawu. Don shi akwai buƙatar sa littafin Nurul Albabi na Shehu Dan Fodiyo a karantar da shi wuri-wuri, a karantar da shi zaure-zaure, a karantar da shi majalisi-majalisi, masallaci-masallaci, domin mutane su san irin abubuwan da aka yi na kafirci a ƙasashen Hausa wanda Shehu Dan Fodiyo ya iske ya yaƙa, wanda wasunsu suna nan har yanzu, wasunsu kuma sun dawo. Allah ya yi muna agaji, Allah ya tabbatar da mu akan imani. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya shafe cikin zukatan mu, ya shafe cikin littafin mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la.